Hausa Post, gidan labarai da rahotanni.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da kasancewa a cikin shirin labaran Kannywood daga nan Hausa Post TV. Idan yana farkon ka zuwa na channel ɗin, ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabbin shirye-shiryen mu. To fa, a shekaran jiya ne jami'an Kano suka duƙufa neman wasu wanda suke shirya wani fim ɗin Hausa wanda ya haɗa da baɗala a cikin fim ɗin. Gwamnatin Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi Allah wadai da wannan fim ɗin. Su Afakallahu sun ce su kuma ba za su bin mutumin ba, duk wanda suka kama da wannan hannu a cikin wannan fim ɗin, ba ma 'yan fim ɗin ba, har daraktan da suka kai, har ma kyamaraman ɗin da kyamararsa aka yi amfani, za su jefa shi cikin bursin kuma babu min da ya isa ya fito da shi. Sai dai kash, abin da gwamnati take nadama daga jihar Kano ta duba ta duba tsaf ta ga ba a jihar ta aka yi wannan fim ɗin ba, shine abin baƙin cikinta. Amma ta ce duk da hakan za ta shige da fice kuma ta ga ta kama mutum sakamakon wannan nuna baɗala ne a cikin fina-finai namu na Hausawa. Afakallahu ya ƙara da cewa shi babu ruwan shi da a Kano ne da ba a Kano ba ne ba, zai ɗaure mutum kuma zai ga wanda zai tsaya masa. Sakamakon abin da fim ɗin yake nuna babu wani ci gaba, kuma direct an fito fili an nuna tsaraici da iskanci da komai da komai wanda ya haramta a addinin Musulunci. Kai, a harshen Hausawa ma ya haramta sakamakon abubuwan da suke bai dace ba. Gwamnatin ta Kano ta ce har yanzu suna nan suna bincike, kuma da zarar ta kama su za mu ji bayani, duniya za ta faffaɗa an kakkama wa'innan mutane da suke so su saki wannan fim ɗin. Afakallahu ya ce wannan fim ɗin ba ƙaramin masifa ba ne ba, sakamakon ma daga sakin tirela ɗinsa ya fara zagaye duniya, ana ganin 'yan Hausawa su ma sun dawo 'yan iska. Idan yana barkanka zuwa na channel ɗin, ku danna mana subscribing, kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mun dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabbin shirye-shiryenmu. Mun gode.
Hausa Post, gidan labarai da rahotanni.